Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
الفضيلة مثمرات تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Na'am, kamar yadda muka ambata sifa ta wato kaskantar da kai da nuna cewa ba kowa ba ne da saukar da kanka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata, waqfid janahaka lil mu'minin, ka saukar da wato fuka-fukanka da nuna wato kai ba kowa ba ne ga 'yan uwanka muminai. Wannan ita ce ɗabi'a ta gari. Kana da mulki, malami ne kai, jagora ne, kasance kusa da mutane, mutane su kasance suna son zama da kai, domin ba wani girman kai, ba kai ka zo ka yi tunƙahu ka haye a can sama ba, su suna ƙasa, kowa yana ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa cewa man ahabba an yatamathala lahu annasu qiyaman, hadith Muawiya, falyatabawwa maq'adahu minan nar, hadith Muslim. Duk wanda ya so mutane su tsayu su tashi da ya an gan shi a tashi a miƙe saboda girma shi, to yana son haka, yana son a yi mashi haka, ya yi umarni da haka, to ya tattali makoman shi a wuta. Don haka wasu ɗabi'u da ake yi suna da ake waɗanda suke al'adu ne a wajenmu. Ina kira ga jagorori da manyan mutane, an saba, mutane sun saba musu, amma su yi ƙoƙari yadda za a yi a hankali a cire wannan girmamawan da ake yi sarakuna ko kaza. Yana da kyau girmama babba da girmama gabaci, amma duk abin da ya kai zai sa mutum ɗagawa da girman kai, ya cewa an zube an yi sujada a kan shi, ya kamata a ce a lura jagorori suke. Allah subhanahu ta'ala zai tambaye su akan gyara addini da aƙida ta mutane kafin ya tambaye su akan wato magana ta abinci ko kula da haƙƙinsu na abinci. Don haka ya kamata a nuna musu aƙida ingantacciya cewa ƙasƙantar da kai da miƙa wuya ba a yi wa kowa sai Allah subhanahu ta'ala. Wannan ruku'in da muke yi, wannan sujadan da muke lokacin da muna sallah, me ma'anan ta hala? Abin da ake nufi cewa ka miƙa wuyanka, ka ƙasƙantar da kanka, wannan durƙusan da ka yi da ruku'i ba wanda ya isa ka yi wa shi sai Allah subhanahu ta'ala. Domin Allah subhanahu ta'ala shi kake girmamawa, sannan kuma kana son shi hubban wa ta'ziman, kana mai son shi sannan da girmamawa. Shi sa idan kai ruku'i zaka ce subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbatar wa ga Allah wanda yake azim, wato ya tsarkaka, azim. Dan haka saboda girmaman shi na durƙusar da kai. Idan wani ya zo ya ce yanzu ka durƙusa ka yi haka kawai domin wato kawai ya isa, za ka yi sai idan ka san cewa zai iya cutar da kai ko zai kashe ka. Idan wani ya ce ka ɗauki goshinka ka ɗora a ƙasa, za ka yi? Ba za ka yi ba, saboda kana jin cewa kai kana da matsayi, kana da girma, ba za ka yi wa kowa wannan ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kaskantar da kan ana yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ne. Da haka kaskantar da kai da ake yi, wanda bawa zai kaskantar da kai ga ɗan uwan shi bawa, har ya kai wannan ɗayan da ake kaskantar wa kan ya ji cewa yana da wani matsayi, yana da girma, yana ƙara mashi girman kai da wato cika wuri. To ya kamata a ce shugabanni, jagorori, tabbas mun san cewa ba da umarnin su galibi ake yi ba, amma kuma shirin su akan irin waɗannan abubuwan zai sa wani lokaci so mutane su tafi akan haka, kuma kuskure ne, ya saba wa aƙida ta musulunci. Aƙida ce ta da aka yi wadda aka zo da kakanni da kakanni, amma ba tafarki ba ne, ba tafarki ba ne na Shehu Usman ibn Fodio. Bal Shehu Usman ibn Fodio ya yi magana akan kawai sun kuyar da kai ga wato gaida mutum, yake cewa makruh ne, makruhi ne, wasu ma sun bid'a ce makruh cikin littafin shi Ihya Sunna. To ina ga kaiwa ƙasa, ina ga kaiwa ai sujada a zube. Kuma ya ku iyayenmu jagorori, kuna riƙe da tuta ce ta Shehu Usman ibn Fodio. Ya kamata a ce mu tabbatar da koyarwa ta Shehu Usman ibn Fodio, zai cire girman kai da jin kai da ake yi, kuma zai sa wato al'umma su kasance akan aƙida ta gari. Don haka tawadu, kaskantar da kai, domin dukkan mu bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya fi ƙarfin wato Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi da ko menene.
Sai ya saukan ma mutum da ciwo, wal iyadu billah. Allah kare mu, ya kare jagororin mu da kuma sarakunan mu. A bayan da zai yi to don haka me yasa da mutum zai yi girman kai? Me yasa zai daga kai? Wannan sifa ce ta Allah subhanahu ta'ala wanda ya kamata mu nisanta daga sifanta, mu kasance irin fiyayyen halitta wanda shine sai da walad Adam, amma kuma ya kasance tare da sahabban shi, su tafi su kwanta tare, su yi tafiya tare, a yi tafiyan kafa, a hau. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kan abun hawa, amma zai ni cewa idan ya hau wani zuwa wani lokaci wani sahabi ya hau, shi ya sauka ƙasa. Sahabbai su kiyarda su ce ba za su yi haka ba. To ina ga mu ɗin nan? Don haka mu kasance masu ɗabi'a ta ƙasƙantar da kai da tawadu da nuna cewa mu ba kowa ba ne a tsakanin 'yan uwanmu musulmai, domin mu samu wato daraja ta waɗanda suke yin tawadu. Ma tawadu ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Ɗabi'a ta gari ta gaba wadda ya kamata a matsayin musulmi mu kasance muna da wannan ɗabi'a ita ce wato iya zama da mutane. Abinda nake nufi da iya zama da mutane, almudara. Mutanen da za mu haɗu da su suna da bambanci. Akwai wanda yake yana hasadanka, akwai wanda yake yana ƙiyayya, akwai wanda yake ya cika surutu, akwai wanda yake in ya zo a majalisi ba za ka ji daɗin zama da shi ba saboda irin maganganun da yake faɗa. Kuma dole ne ka yi ta'amuli da su. Wani a cikin gidanka yake, wannan mai surutun ko mai katsalandan ko wanda ke katse mutane magana a gidanka yake. Wani lokaci matarka ne, wani lokaci kananka ne, wani lokaci dan uwanka ne, wani lokaci mahaifi ne. Kowa yana da ɗabi'u daban-daban. Ya za a yi ka iya zama da dukkan irin waɗannan mutanen? Shine mudara. Wanda ake nufi da mudara shine ka kasance ba komai sai ka yi magana akan shi ba, ba duk wani laifi sai ka yi magana ba. Za ka ji wani yana kwaɓan shi, ka yi shiru, ka yi murmushi, ka nuna mashi ba komai ba ne. Za ka ji wata magana ba yanzu za ka mashi gyara ba, sai daga baya shi kaɗai ka mashi magana. Ma'ana ka iya ƙoƙarin zama da mutane. Kada ka ce kai dole sai an yi majalisi ko in aka zauna sai an yanda kake so. Wani ya cika surutu yana so yi magana shi kaɗai a majalisi, kai shigo ka ƙyale shi ya gama, a gaisa, a yi fara'a, a tashi a tafi. A zauna da mutane irin haka. Wani in ya zo faɗa zai yi, zai dinga faɗa, ya dinga zagin kowa, shi kaɗai ne daidai. Ya za ka yi zama da irin wannan mutum? Mudara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana yana zaune da Aisha radiyallahu anha, sai wani mutum ya yi sallama yana so ya shigo. Manzo Allah sai ya ce bisa akhul ashira, tirdawa ne wanda zai zo, saboda me? Ba min babil ghiba ba, domin ɗabi'un shi wa'inda suke munana idan ya zo zai yi. Amma da ya zo ya zauna, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka mashi fuska, ya yi dariya, ya yi murmushi, fa hasha wa basha fi wajhihi. Sai Aisha radiyallahu anha abun ya ɗaure mata kai, take cewa ya Rasulullah, ashe ba yanzu ka faɗa abin da ka faɗa akan shi ba, ba yanzu ka yi magana akan shi kaza ba. Sai ce ya Aisha, mata ahiddini fahasha, yaushe kika sanni ina da munanan ɗabi'u? Yaushe kika sanni ina da magana bata dace ba? Duk abin da zai fito a bakina mai daɗi ne, mai magana ce mai daɗi. Ko da wani ya bakanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai, ko da ko ya faɗi abin da ba daidai ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ta'amuli da shi mai kyau da sakin fuska da fara'a. Saboda me? Saboda kada ya cutar da wani musulmi, kada wannan mutum ya tashi da wani ƙaiƙayi a cikin zuciyar shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa Aisha, inna sharran nasi man tarakahu nasu ittaqa'a fuhshi. Mafi sharrin mutane a ranar alkiyama inda Allah, inna sharran nasi inda Allah yawm alkiyama man tarakahu nasu ittaqa'a fuhshi. Mafi sharrin wato mutane a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama shine wanda mutane suka bashi saboda gudun maganganu munanan da za su fito a bakin shi, na zagi, na gaya musu maganan da bata dace ba, ci musu mutunci, ci musu fuska. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya haka, baya cin fuska. Bal ko laifi aka yi wani lokaci zaka ji ya ce me yasa mutane suke haka, ma balu aqwamin yaf'aluna kaza wa kaza, me yasa mutane za su dinga yin kaza da kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai dinga ambaton sunayen mutane ba domin ya nuna laifukan su, domin wannan zai jawo kin karɓar gaskiya daga wurin sa, su ji cewa an tozarta su, an ci musu fuska, an ci musu mutunci. Don haka iya zama da mutane, mudara, wannan ɗabi'a ce ta gari. Idan ka ce ba za ka iya wannan ba, to ba za ka samu wanda za ka zauna da shi ba, domin kowane zai zo da kai kanka kana da aibobanka, shi ma zai zo da aibin shi. Don haka za a haɗu kowa ya rinsa ido akan aibin juna wanda ake gani, matuƙar ba a saba wa Allah subhanahu ta'ala ba.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna: mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa man lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga wata mummunan ɗabi'a, wani mummuna abu, mummuna aiki, to ya canza da hannun shi. Idan ba zai iya ba, ya canza da harshen shi. Idan ba zai iya ba, ya ƙi abin a zuciyar shi. Wannan shine mafi wani imani. Amma kana ganin ana munkari kuma kana dariya, kana zaune, la, wannan bai dace ba. Amma abin da ba munkari ba, ɗabi'a ta mutane ta yau da kullum, ya kamata mu rintsa ido, mu yafiya. In za mu yi gyara, mu yi gyara a fakaice ba tare da cin fuska ba ko wato cin mutunci ko tozartawa. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya shigar da mu akan ɗabi'u na gari, ya muna jagora, ya shigar da zukatanmu zuwa ga ayyukan da yake so kuma ya yarda da su. Ana nuna mun lokaci yayi. A shirin na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات.
Guide.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
مثمرات.
Haske leƙa gidan kowa don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3. Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
Da ƙayatarwa.
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg,
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3.
Facebook, Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai.